To jama'a, za mu fara da wata 'yar ƙaramar tsunami da ke shirin girgije ta gyagije, wato gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Jama'a, sanin kankin kanku ne, dukkanin ayyukan da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake gabatarwa, iyaye kirarin alkawari ne yawa jama'a. Tun da kama bala'i da masifa da ya saka 'yan kasuwar jihar Kano na rurrusa musu kadarorinsu da sauran miyagun ayyuka wanda muke kallon su a matsayin zalunci a ƙarƙashin mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kira wa'annan abubuwan da cewa wannan abin alkawari yawa al'ummar jihar Kano. Amma ya manta katafaren gingime man alkawarin da ke tsakaninsa da 'yan Ashabul Kahfi. Dole mu ɗauko wannan magana ko mu tuna masa, domin akwai abin da ya faru kusan sati 2 kenan da ya wuce, lokacin ba mu samu dama na mu gaya wa al'umma ba. A wannan lokacin da labarin ya same ni, ina cikin wani yanayi na rashin lafiya. To alhamdulillah, tun da na yi samu lafiya, alkawari ne sai na kawo wannan maganar wannan saha ko kuma wannan kafa. A zargi da muke yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shiga gidan bursin na Kurmawa, wani daga cikin dakarunsa, wani daga cikin hadimansa, wani daga cikin kadimansa, wani daga cikin masu take masa baya, sai ya ce masa yanzu irin sura, wato yana masa nuni, yana cuna masa Malam Abdul yana can. Buɗar bakinsa, maganganun da suka fito daga bakin Injiniya Abba Kabir Yusuf, kare ma ba zai ci ba. Ya gaggaya mar maganganu. To abin tambaya a nan gurin guda biyu, duk mai hankali a jihar Kano ya kamata ya tambaya shine, kowa ya san ƙuri'ar Injiniya Abba Kabir Yusuf kaso 60 cikin 100 'yan Ashabul Kahfi ne suka ba da wannan ƙuri'a, da zumma da himmar suna faɗin cewa abin da Ganduje ya wa malamin su zalunci ne. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ji ya gamsa, har ya ambata sunansa da cewa shi ma ɗalibi ne na kogo. Ya amsa a wata majiyar ma da muke ji, akwai rubutaccen alkawari tsakanin 'yan Ashabul Kahfi da Injiniya Abba Kabir Yusuf lokacin da idansa ya rufe yana neman ƙuri'a. Ya musu alkawari cewa zai bi wannan abin da Ganduje ya zalunci ne, zai bibi al'amarin. Amma yau an tafi shekara ɗaya da watanni, an tafi shekara ta biyu, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsani a yi masa maganar Malam Abdul Jabbar. To kenan abin da Ganduje Khadimul Islam ya kaga daidai ne kenan. Ta tabbata Ganduje ya murza kambinsa na cewa shi Khadimul Islam ne kenan. Ta tabbata cewa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ka yaudari 'yan Ashabul Kahfi kenan. Ta tabbata cewa in dai har akwai a rubutaccen alkawari ko kuma alkawari na baka tsakaninka da 'yan Ashabul Kahfi, ya zamanta cewa ka ƙi cika musu muradi ko buri ko kuma bibiyar kes ɗin Malam Abdul Jabbar, kenan ka ha'ince su, ka zambace su. To yan Ashabul Kahfi suna ta kunakunai, suna ta surutai. Shi yasa naga cewa ya kamata in fito da mutane wannan rigimar ko kuma wannan rikicin. Ga yan Ashabul Kahfi, ga Injiniya Abba Kabir Yusuf akan kadamin kujerar gwamnan Kano, wanda ya ambata abin da aka yi Malam Abdul Jabbar zalunci ne. To inda ta tabbata zalunci ne, ka saki Malam Abdul Jabbar yanzu. Ga mutanen jihar Kano nan suna kallon ka, ga sauran masoya manzon Allah na duniya duk suna kallon ka. Abin da aka yi Malam Abdul Jabbar, idan gaskiya ne ko kuma zalunci ne, a dawo da kes ɗin yanzu, sai mu ga mai Injiniya Abba Kabir Yusuf zai nuna mawa duniya a matsayinsa na wanda ga baki ɗaya duk wani ɗan Kwankwasiya ya ambata abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar zalunci ne. Muna kiran ku da ku fito ku yi wa Malam Abdul Jabbar adalci a yanzu, domin 'yan kogo sun guntsa kuma sun wasa takobinsu, suna ji, suna gani, kuma suna sauraron. Domin wallahi akwai labarin da nake samu daga wani abokina, yake faɗa min, yake cewa wallahi a yanzu Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara yana cikin lukutar masifa fiye da lokacin Ganduje. Akwai wasu damammaki da aka bashi a prison lokacin Ganduje, a yanzu ba shi da wannan damar. A da lokacin Ganduje ɗalibansa har shiga suke yi su je su ɗauko karatu da sauran abubuwa a gurinsa, lauyoyinsa suna zuwa su gan shi akan kari. Amma yanzu an ce Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara an tsaurara masa, an kuntata masa, yana cikin lukutar gagarumar musifa ta zaman gidan kaso a ƙarƙashin gwamnatin da su suke ganin cewa idan ta zo komai ya ƙare. So da haka muna ji, muna gani, kamar yadda na faɗa, muna kuma sauraro. Ga 'yan Ashabul Kahfi, ga 'yan kogo, ga Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya amsa sunan shi ma ɗalibin kogo ne a baya.